Uwar gidan Akufo-Addo, wacce take babbar bakuwa ta musamman a wajen bikin ƙaddamarwar, ta yaba wa tsohon shugaban ƙasa John Agyekum Kufuor a bisa hangen nesa da yi na sake tsarin sashen harkokin man fetur a lokacin shugabancinsa, wanda ya sanadiyar Ghana ta samu mai da yawa da za a iya sayarwa ƙasashen duniya. Ta ce lalle sanya sunan tsohon shugaban ƙasa Kufuor ga wannan jirgin ruwa ya cancanta, domin yana nuni da cewa jama'ar Ghana sun gode da irin namijin aikin da ya yi, wanda ya juya ƙasar Ghana daga ƙasar da ake matuƙar bin bashi ko HIPC a taƙaice zuwa ƙasar da take samun madaidaiciyar kuɗaɗen shiga a cikin shekaru 6. Tsohon shugaban ƙasa Kufuor, wanda ya halarci wajen bikin, a nasa jawabin ya bayyana farin cikinsa ga jama'ar Ghana da suka karrama shi, sannan kuma ya ba tsohuwar gwamnatin jam'iyyar NDC a ƙarƙashin shugabancin shugaba John Mahama ta ba da shawarar sanya sunansa ga jirgin ruwan. Haka kuma ya yaba wa gwamnati mai ci da ta tabbatar da hakan. Sai dai ya koka da yadda ƙasar Ghana ta kasa yin amfani da damar ta na samun mai ta bugi ƙirji ta haɗa kafaɗa da sauran ƙasashen da suke haƙar man fetur wajen ci gaba. Ghana dai ta samu dala biliyan 3 da miliyan 208 na kuɗaɗen shiga daga gangunan mai miliyan 161,800 daga shekarar 2011 zuwa 2015. Kuma a shekarar 2015 Ghana ta samu mafi ƙarancin kuɗaɗen shiga a man fetur sabili da faɗuwar farashin mai a kasuwannin duniya. Jirgin ruwan haƙar mai a cikin teku na farko da Ghana ta fara mallaka an sa sunan tsohon shugaban ƙasa Kwame Nkrumah, wato FPSO Kwame Nkrumah. Jirgi na biyu an sa sunan marigayi shugaba Mills, wato FPSO John Evans Atta Mills. Sannan sai wannan da aka sa sunan shugaba Kufuor. Ana sa ran FPSO John Agyekum Kufuor, wanda kamfanin Keppel Offshore and Marine Shipyard Company na ƙasar Singapore ya ƙera, zai shigo cikin tekun Ghana a cikin watan Afrilun shekarar 2017. Idris Abdallah Bako, labaran Liberty daga Accra, Ghana.